Allah ya ƙara masa yarda. Lokacin da aka je Allah ya ƙara masa yarda. Lokacin da aka je sulhul Hudaybiya, aka rubuta treaty conditions na wannan sulhu. Lokacin da manzo Allah ya ɗauki umra zai je shiga Makka, suka hana shi. Har aka turo Suhailu ya wakilci mushrikan Makka. Aka hana manzon Allah shiga. Gashi na tsakaninsa da Makka bai wuce 3 kilometers ba, amma suka hana shiga, suka ce sai dai koma, ba wannan shekara ba, kuma a rubuta alkawari. To lokacin da aka rubuta, akwai su conditions, akwai su sharuɗan da a zahirinsu sun saba ma adalci, sun saba ma adalci ne. Daga cikin sharuɗin shine cewa idan wanda ya musulunta ya taso daga Makka cikin mushrikai ya zo wajen manzo Allah ya musulunta, to a wannan kwanaki, a wannan lokaci da aka yi na sulhu, tsawon lokacin dole a mai da shi, dole a mai da shi Makka. Kuma haka mai da shi, za su je su kashe, za su azabtar da shi. Amma manzo Allah ya yarda. Umar ya tashi yana inkari, har ma yake cewa, kai ba annabin Allah ne na gaskiya ba? Manzo Allah ya ce haka ne. Addinin musulunci ba gaskiya ba ne? Manzo Allah ce gaskiya ne. Kana shakka ne? Yace, limaza narda bid-daniyati fi dinina? Don me za mu yarda da kaskanci addinin mu? In namu ya musulunta, idan wani ya musulunta ya zo wurin mu, mu mayar da shi, mu kuma namu in ya ridda ba za su dawo da shi ba. Ya za mu yarda da wani kaskanci? Sai manzo Allah ya ce masa, inni rasulullahi wala asi. Yace ni fa manzon Allah ne, ko ba na saba masa ba. Nan Umar inkari ko ba inkari ba ne? Manzo Allah ba shugaba ba ne na duniya? Ta yi Umar ya inkari wannan abu, me yasa yi? Manzo Allah ce masa, Umar, ni ba annabin Allah ne, ko ba saba ma Allah nan ba? Umar bai daddara ba, sai ya je wajen Abubakar. Kuma wannan inkari da Umar ya yi masa yau, manzo Allah, ka kawo hujjan cewa ba kowa a gurin. Daga manzo Allah sai Umar, kawo hujjan cewa ba kowa a gurin. Sai kawo hujja mana, ka kawo dalili. Umar da ya tashi daga nan sai ya je wajen Abubakar. Ya ce masa, ya Abubakar, limaza narda biddaniyati fi dinina? Don me za mu yarda da kaskanci addinin? Kaji abin da manzon Allah ya yi nan fa, ya yi inkari a gaban manzon Allah, ya zo ko bayan manzon Allah ma baya nan, yana inkari a gaban Abubakar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. Wallahu almusta'an. A ƴan uwa musulmi, barkanmu da wannan lokaci. Ina yi mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu. Kamar yadda kuka ji daga bakin Dr. Idris Abdulaziz, yana kafa hujja cewa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma gashi Umar ibn al-Khattab yayi masa inkari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama karan kansa ya faɗi magana an ja da shi. Don haka wannan yake nuna cewa ga dalili na yi wa kowa inkari. To wannan magana gaskiya ta yi muni sosai da sosai. Wannan magana ta yi muni, kuma babu ilimi, babu karatu a cikin wannan magana. Babu ilimi, babu karatu a cikin wannan magana, ko na sisin kwabo, ko na sisin kwabo babu karatu a ciki. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiy wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda daga murya ma a gabansa yake saban Allah da yake iya rusa wa mutum ayyuka. In ka ɗaga murya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan zai iya rusa ma ayyukanka baki ɗaya. An tahbata a'malukum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Allah ta'ala ya ce, wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin Idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko da wahayi, ya aiko shi da shari'a da addini. Kuma Allah ta'ala ya ce bai dace ba, bai kamata ba ga wani mumini, mace ko namiji, a ce Allah da manzansa sun yi hukunci, wani mumini ya ce yana da zaɓi ba maganar Allah ba, wani mumini ya ce yana da zaɓi ba maganar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kai, Allah ta'ala ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Kai, Allah ta'ala ya yi rantsuwa, fala wa rabbika, ai fa wa rabbika ne wannan lamu littaukidi. Allah ya ce ba ma sai na rantse ma da Ubangijinka ba, la yu'minuna, wallahi tallahi mutane ba za su yi imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun ɗauki hukunci sun danka a hannunka, sai sun mai da komai a hannunka, summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, kuma ya zamana ba su ji damuwa ko ƙaiƙayi game da hukuncin da ka yanke ba. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sai Allah ta'ala ya ce wa yusallimu taslima, kuma sai sun miƙa wuya, cikakkiyar miƙa wuya. To dai haka ne, haka abin yake yanda Allah ya faɗa. To kaga Umar Ibn al-Khattab shi za a nema wa uzuri, shi za a nema wa hanzari na wannan saɓan Allah da ya yi. Umar Ibn al-Khattab ya ja manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana, Umar Ibn al-Khattab ya ja da maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan Umar Ibn al-Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, shi za a nema wa hanzari, shi za a nema wa uzuri na cewa ga abin da ya jefa shi cikin wannan kuskure. Ina fata muna fahimta, ba wai Umar Ibn al-Khattab wannan aiki da yayi na inkari ga manzon Allah ya zama shine hujja, kama yanda wannan bawan Allah, kama yanda wannan mutum, wai Umar Ibn al-Khattab yayi inkari ga manzon Allah, wai yanzu wai aikin Umar shine hujja. Kuma wai har yana maimaita wai a gaban mutane ne Umar ya inkari ga manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai yana ganin wai hakan wai dalili ne, wai yanzu dalili ne tunda Umar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, in aka ce wato mutum baya karatu, wallahi sai ya zo maka da haukan da zaka rasa kansa, ka rasa gindinsa. Amma kaga da yana karatu, ka duba Fathul Bari, sharhu Sahihul Bukhari, a hadisi mai lamba ta 2731, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbansa su Umar Ibn al-Khattab cewa su yi aski a juya, an yadda da wannan sharuɗa da mushrikai suka bayar. Manzon Allah ya karɓa, duk da cewa gashi kama an zalunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kama mushrikai sun zalunci musulmi, amma manzon Allah ya ce ya karɓa da umarnin Allah, saboda manzon Allah ne. Sai hakan kuma ya zama alkhairi mai girman gaske. To a lokacin ya ce falaqad qama sahabatu inda ma ra'aw an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qad nahara budna wa da'a haliqa fa halaqahu fa naharu wa ja'ala ba'dhum yahliqu ba'dan hatta kada ba'dhum yaqtulu ba'dan ghamman بسبب تأخر في امتثال أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال عمر فعملت لذلك أعمالا. Da suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi, ya sa mai aski ya yi masa aski, ya kuma yanka hadayarsa da ya koro daga Madina, cewa juyawa za a yi, juyawa za a yi, kuma an karɓi waɗannan sharuɗa da mushrikai suka bayar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓa, ya sa hannu, magana ta ƙare. To sai Umar Ibn al-Khattab ya ce fa amiltu lidhalika a'malan, ya ce sai na yi nadamar wannan saɓan Allah da na yi. Abinda Umar ya yi na ja'in ja da maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah yana faɗi, Umar yana cewa anarda bid-daniyati fi dinina alasna alal haqqi, ba mu ne akan gaskiya ba?
Manzo Allah yana cewa ku je ku yi aski mu juya, kowa ya yi aski mu juya, ku yi tahalluli, ku fita daga ihrami mu juya. Umar yana cewa ba mu ne akan gaskiya ba. Umar ibn al-Khattab ya ce fa amiltu lidhalika a'malan, ya ce da na koma na yi ta azumi, ina sallah, ina sadaka dan Allah ya yafe mun wannan gingime man laifi da na yi na ja in ja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya magana, wani ya ja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai kuma daga da ke kai ne sarkin mahaukata, wai wannan ja in ja da aka yi da manzon Allah wai ita ce hujjarka? Wai ja in ja da manzon Allah wai kai ne wannan shine dalilinka saboda kai mahaukaci ne? Ka san me ma'anar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Wai yana kafa hujja wai a gaban mutane, wai a gaban mutane Umar ya ja in ja da manzon Allah. Barkaji. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar rahimahullah, Allah ya ji kansa, da ya zo ƙarƙashin wannan hadisi ya ce Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, sauti ya dawo? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, kuna ji na? To, alhamdulillah. Ibnu Hajar yake cewa an rawaito daga Umar kai tsaye, Umar yana cewa, Allah ya ƙara masa yadda, ma ziltu atasaddaqu wa asumu wa usalli wa a'tiqu min alladhi sana'tu yawma idhin makhafata kalami alladhi takallamtu bihi. Umar ibn al-Khattab yake cewa ban gushe ba bayan na koma Madina ina sadaka, ina azumi, ina sallah, ina ‘yanta wuyayyika, makhafata kalamin ladhi takallamtu bihi, tsoron wannan laifi da na yi na ja'in ja da na yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato Umar ibn al-Khattab yayi nadamar wannan gagarumin laifi da yayi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni, bai zabura yayi gaggawar bin wannan umarni na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, har ya tsaya yana ƙoƙarin tattaunawa da annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wannan abin da Umar ya yi, ya ce ma ziltu atasaddaqu, Ibnu Hajar ya kawo. Ina so ku gane cewa wannan mutum wallahi tallahi ba karatu yake ba. Dr. Idris wallahi tallahi ba abin da yake karantawa. Ya za a yi a ce Umar ya yi nadamar da ya ce ya koma yana sadaka, yana azumi, yana ‘yan wuyayyuka, yana ƙoƙarin waɗannan ayyuka su kankare masa wannan ƙaton laifi da ya yi na ja'in ja da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku tashi ku yi aski, ku yanka hadayarku a juya, ni kuma na tsaya ina ja'in ja da shi. Umar ya ce ma ziltu atasaddaqu, ya ce na koma na yi ta sadaka, wa asumu, ina azumi, wa usalli, ina sallah, wa atiku, ina yanta bayi, min allazi sana'tu yawma idhin, saboda girman laifin da na aikata a wannan rana, ina roƙon Allah ya kankare min wannan laifi. Makhafata kalamin ladhi takallamtu bihi, tsoron wannan magana da na gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiy wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. In dai daga murya kawai akan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan laifi ne da zai iya rusa wa mutum ayyukansa. To ina ga kuma manzon Allah yayi umarni ka tsaya kana ja in ja da umarnin manzon Allah. Umar Ibn al-Khattab ya koma yayi nadama, Allah ya ƙara masa yadda, ya koma yayi nadama mai tsanani akan wannan ayyuka nasa, yayi ta sadaka, yana azumi, yana sallah, dan waɗannan ayyuka su zama kafarar wannan magana da yayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hajar ya ce wa indal Waqidi min hadith Ibn Abbas qala Umar, ya ce Waqidi ya karɓo daga Abdullah ibn Abbas, qala Umar, Umar Ibn al-Khattab ya ce wa laqad a'taqtu bi sababi dhalika riqaban. Umar ya ce akan wannan maganar da na yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sulhul Hudaybiyya, a'taqtu bi sababi dhalika riqaban, na yanta bayi da yawa, wa sumtu daharan, na yi azumi da yawa, duka dan me? Dan yana ƙoƙarin waɗannan ayyuka su zame masa kafarar wannan laifi da yayi. Wato Umar ya fuskanci cewa yayi laifi, yayi saɓan Allah, yayi zunubi. Manzan Allah yayi umarni ya tsaya yana ja'in ja da umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ya ƙi yin sauri wajen bin umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka ya ce yayi nadama matuƙa, kuma ya ce ma ziltu atasaddaqu, inji Ibnu Hajar, ya ce Umar Abdullah Umar Ibn al-Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ma ziltu atasaddaqu, ya ce ban gushe ba ina sadaka, wa asumu, ina azumi, wa usalli, ina sallah, wa a'tiqu, ina yanta bayi, min allazi sana'tu yawma idhin, saboda su zame min kafarar wannan magana da na yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan rana ta sulhul Hudaybiyya. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a Minhajus Sunnah Nabawiyya a juz'i na 6 a shafi na 207 ya ce as-sahabatu kanu afdala qurunil umma. Umar Ibn al-Khattab ya ce sahabban, Ibn Taymiyyah ya ce sahabban manzon Allah sun kasance afdala qurunil umma, su ne wato mutane mafiya falala a wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace fahum a'raful quruni billah, sun fi kowa sanin Allah, wa ashadduhum lahu khashiya, sun fi kowa tsoron Allah da kiyaye dokokinsa, wa kanu aqwaman nas bit taubati fi hayatihi wa ba'da mamati, sun kasance su suka fi kowa cancantar su tuba daga duk wani laifi da suka aikata, su yi nadama, su gyara, su koma ga Allah. Yace faman zakara ma iba alaihim wa lam yadhkur taubatahum allati biha rafa'a Allahu darajatahum kana zaliman lahum. Ibn Taymiyyah ya ce duk wanda ya faɗi wani laifi, wani aibi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa lam yadhkur taubatahum, ba tare da ya faɗi kuma inda suka tuba zuwa ga Allah suka yi nadama ba, wannan tuba wanda da shi Allah ya ɗaga darajar su, kana zaliman, to wannan azzalimi ne, wannan azzalimi ne wanda zai dinga naƙalto inda sahabbai suka yi laifi, Inda suka yi kuskure, inda suka yi saɓan Allah, ba tare da ya naƙalto kuma tubansu da nadamarsu wacce da ita Allah ya ɗaga darajarsu, Allah ya fifita su a cikin wannan al'umma ba. To wannan shine abin da Dr. Idris ya yi. Sai gashi yana naƙalto kuskure da laifi da saɓan Allah da Umar ibn al-Khattab ya yi, ba tare da ya naƙalto mana inda Umar ibn al-Khattab ya yi nadama, ya yi kafara, ya yi ta sallah, yana azumi, yana sadaka, yana ‘yanta bayi don roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe masa wannan musu da ya yi da manzan Allah ba, sallallahu alaihi wasallama. Wai sai gashi Dr. Idris wai iya musun yake kallo a matsayin dalili. Wai Umar ya yi musu da manzan Allah, wai wannan saɓan Allah da Umar ya yi, wanda ya koma daga baya ya ta da dama yana roƙon Allah ya gafarta masa, wai wannan saɓan Allah shi Dr. Idris ya ɗauko yana kafa hujja da shi, ba tare da ya koma ya ji me malamai suka ce, me Umar ibn al-Khattab ya yi na nadama da tuba da istighfari da kafara da aikata ayyuka na gari don su kankare masa wannan laifin. Bari ku ji dai.
Yau Umar inkari ko ba inkari bane? Manzo Allah ba shugaba bane? An ba za su dawo da shi ba, ya za mu yarda da wani kaskanci? Sai manzo Allah ya ce masa, inni rasulullahi wala asi. Yace ni fa manzo Allah ne, ko ba na saba masa ba. Nan Umar inkari ko ba inkari bane? Manzo Allah ba shugaba bane na duniya? Ta yi Umar ya inkari wannan.
To ka gani yanzu, saboda girman Allah jama'a, idan ba rashin tsoron Allah ba, ko haifarka Dr. Idris yayi, ai ya kamata ka ba da shaida cewa nan dai Dr. Idris gaskiya bai karatu ba. Da ka yake ɗiba yana karantawa, da ka yake ɗiba yana faɗi, amma babu karatu ko kaɗan. Da ko Fathul Bari ɗin nan, wanda a ko ina a cikin ɗakunan ɗaliban ilimi akwai Fathul Bari, da ka karanta, Dr. Idris, za ka ga kana kafa hujja ne da wani saɓan Allah wanda Umar ya yi. Umar ya yi saɓan Allah lokacin da ya musu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a sulhul Hudaybiyya. Umar ya saɓa wa Allah, ya yi laifi mai girman gaske, sannan daga baya ya yi nadama mai tsanani. Ya ce ma ziltu atasaddaqu. Umar ibn al-Khattab, inji Ibn Hajar, ya ce Umar ya koma yana cewa ma ziltu atasaddaqu, ya ce da na koma ban gushe ba ina sadaka, wa asumu, ina azumi, wa usalli, ina sallah, wa a'tiqu, ina yanta bayi, min allazi sana'tu yawma idhin, saboda wannan musu da nayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan yasa na koma nayi ta nadama, makhafata kalami allazi takallamtu bihi, tsoron wannan laifi, wannan magana da nayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na koma nayi nadama, na roki Allah gafara akan abin da na aikata. To shi yasa nan Ibnu Taymiyya yace maka, Dr. Idris yace, faman zakara ma'iba alaihim, duk wanda ya ambaci wani daga cikin laifuka na sahabban manzon Allah, walam yazkur taubatahum, ba tare da ya faɗi inda suka tuba ba, kama yanda zaka ga cikin Alqur'ani Allah baya faɗin inda suka yi laifi sai Allah kuma ya ce wala qad afa anhum ko wala qad afa ankum wallahu zu fadlin ala mu'minin. Ina fata muna fahimta. Duk inda Allah ya ambaci wani laifi da sahabbai suka yi, sai kaga kuma nan take Allah ya faɗi cewa Allah ya gafarta musu. Sai ka ga nan take Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cewa ya gafarta musu. Duk abin da suka yi sai Allah ya ce wala qad afa ankum, wala qad afa ankum wallahu zu fadlin ala almu'minin. To shine Ibnu Taymiyya yace faman zakara ma'iba alaihim, duk wanda ya faɗi wani laifi da aka kama sahabban manzon Allah da shi, walam yadhkur taubatahum, bai faɗi kuma inda suka tuba suka yi nadama ba, allati biha rafa Allahu darajatahum, wannan tuba wanda da shi ne Allah ya ɗaukaka darajarsu, kana zaliman lahum, to wannan ya zalunci sahabban manzon Allah. Dr. Idris, ka zalunci Umar ibn al-Khattab, ka zalunci Umar ibn al-Khattab, sannan ka bayyana wa al'umma cewa wato baka san darajar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. In ba haka ba, inkari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama hujja a wajenka.
Wai ai manzon Allah shugaba ne, ai gashi an masa inkari, kuma an bar wurin ma an tafi ana cewa ba a yadda da abin da yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya za ka ɗauko laifin Umar ibn al-Khattab, ka ɗauko wani zunubi da Umar ibn al-Khattab ya yi ba tare da ka ambaci tubansa da nadamarsa daga wannan mugun laifi ba? Dan laifin ba ƙarami ba ne. Ja in ja da manzon Allah, manzon Allah ya yi magana, ka ja da maganar manzon Allah, laifi ne babba. Da haka Umar ya ce laqad a'taqtu bi sababi zalika riqaban. Allah ya ƙara masa yadda. Umar ibn al-Khattab ya ce ya je ya yanta bayi da yawa, ya ce wa sumtu dahran. Ka duba Fathul Bari juz'i na 5 shafi na 346. Ya ce wa sumtu dahran, ya ce na yi azumi mai yawan gaske, ina neman Allah ya gafarta min wannan laifi da na yi na musu da na yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya faɗa, ni ma na faɗa. Manzon Allah yana cewa a juya, ina cewa a'a. To wannan wani laifi ne da Umar ya yi kuma ya koma ya yi nadama. Ibn Taymiyyah ya ce in ka faɗi laifin sahabbai baka faɗi tubansu da nadamarsu ba, to wannan kai azzalimi ne. To ina kuma in ka ɗauki laifin nasu shine hujja a cikin addini? Kaga wannan ya wuce zancen ka zalunci sahabbai, wannan wato ya zalunci ne sau biyu, ka ruɓanya zaluncin. Na farko ka faɗi laifin Umar ibn al-Khattab baka faɗi inda ya tuba ba. Na biyu, kana ƙoƙarin kafa hujja da saɓan Allah, ma'asiya, ma'asiya, ma'asiya wacce Umar yayi, kana ƙoƙarin ka mai da ita shine hujja, shine dalili a cikin addini. To wannan ya nuna cewa Dr. Idris kana makance, a ruɗe kake, a makance. Wallahi tallahi kai ma baka san me kake ciki ba. Wallahi tallahi kai ma baka san me kake ciki ba. Saboda haka wato abin da yake da akwai shine, Dr. Idris, ka ji tsoron Allah, ka tuba daga irin wannan wato baraɓaɓiya da shirme da hauka wanda bai da alaƙa da ilimi ko karatu. Da Allah ka daina irin wannan shirme. Dan Allah ka dinga samun lokaci, ko da wani ne ya baka ya ce ka je ka karanta kaza, ai kaza ma hujja ne, to da Allah kafin ka zo ka karanta wa mutane akan kujerarka, da Allah ka je ka dinga bincikawa, ka je ka dinga bincikawa, saboda abin da kai yanzu yayi muni, abin da kai yayi muni. Ka zalunci Umar ibn al-Khattab, ka faɗi inda yayi laifi, baka gaya wa mutane tubansa da nadamarsa ba. Ibn Taymiyyah ya ce in kai haka kai azzalimi ne, in kai haka kai azzalimi ne. Ka zalunci Umar ibn al-Khattab, baka faɗi nadamarsa da tubansa ba, wanda da wannan tuba Allah ya ɗaga darajar su, da wannan tuba Allah ya ba su matsayi cikin addini da daraja, cewa idan suka yi kuskure ko suka yi saɓan Allah suna komawa su tuba su gyara. To amma ka faɗi laifin Umar da inda ya kuskure ba tare da ka faɗi inda ya gyara ba. Sannan abin mamaki kuma ka ɗauki wannan laifin shine hujja da dalili a cikin addini, wai ai gashi nan kai. Allah ya
Abu me yasa manzo ya ce masa, Umar, ni ba annabin Allah ne, ko ba saba ma Allah nan ba. Umar bai daddara ba, sai ya je wajen Abubakar. Kuma wannan inkari da Umar ya yi masa yau, manzala ka kawo hujjan cewa ba kowa a gurin. Daga manzala sai Umar, kawo hujjan cewa ba kowa a gurin.
To wa ya gaya maka zancen ba kowa a wurin ko da kowa a wurin ake? Cewa fa ake an yi wa manzon Allah inkari fa. An yi musu fa da annabi wanda Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. An yi musu da wannan annabi wanda Allah ya ce imani ma baya cika sai an sallama masa cikin duk abin da yake hukunci. Ana maka maganar cewa Umar ibn al-Khattab nan ya yi wani gagarumin laifi, ya yi wani babban kuskure wanda ya koma yana nadama, yana sallah, yana azumi, yana sadaka, yana ‘yanta bayi. Ya ce yana fatan waɗannan ayyuka su zama dalilin da Allah subhanahu wa ta'ala zai kankare masa wannan babban laifi da ya yi na musu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ina fatan ka fahimce ni. Amma wai ka ji wai shi wai magana yake wai akwai wani a wurin ko ba kowa a wurin. Ka duba ka ga shirme, saboda Allah ka duba ka ga rashin hankali. Wai akwai wasu mutane a wurin ko daga Umar sai manzo Allah. Yanzu wannan maganar ake yi, wannan maganar ake yi, wannan maganar ake yi. Kai, ga topic ɗin mu can muna jiran ka. Ga topic ɗin mu can ka ce za a iya ɗaukar makami a yaƙi azzaluman shugabanni. Ga topic ɗin mu can ka bari ka zo nan kana ta shirme, kana zaluntar bayin Allah. Wallahi tallahi ka zalunci Umar ibn al-Khattab. Wallahi tallahi ka zalunci Umar ibn al-Khattab, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa. Yace fa man zakara ma iba alaihim, duk wanda ya faɗi wani laifi, ya faɗi wani aibi cikin aibukan sahabban manzon Allah, walam yadhkur taubatahum, ba tare da ya faɗi inda suka tuba ba, allati biha rafa Allahu darajatahum, tubansu wanda da shi Allah ya ɗaga darajarsu, kana zaliman lahum, wannan ya zalunci sahabban manzon Allah. Ka zalunci sahabban manzon Allah, kana shirme, kana hauka. Wai akwai wani a wurin ko ba kowa a wurin? Ana ce ma an yi wa manzon Allah inkari, an yi musu da manzon Allah, kake zancen akwai wani a wurin ko ba kowa a wurin? Ka duba ga mahaukaci marar lissafi. Kai, wannan mutum daban takaici yake. Jama'a, wannan shi ne ɗan abin da na nufin yi tsokaci yau. Sannan kuma yana so in sake tunatar da mu cewa yau ɗin nan, Allah ta'ala ya kai mu, ƙarfe 9 na dare akwai gagarumin karatu da za mu gabatar a kan shi wannan topic ɗin namu wanda Dr. Idris ɗin ya kasa yin magana kansa kwata-kwata. Kawai dai ya fito ya ce yana nan za su ziga, zai ziga a yaƙi azzaluman shugabanni, za mu ziga a kau da su inda za a iya kau da azzaluman shugabanni, inda shugaba ja'iri ne, azzalumi ne, za mu ziga a kau da shi. Shi iya abin da ya iya faɗa kenan. To amma an samu wani ɗan saroriya nan, autan maja, autan maja Kabiru Bashir Abdulhamid. To shi ya yi jarumta, ya iya fitowa cewa a zo a yi magana kan topic ɗin. Ya rubuta topic ɗin, ya yi magana, kuma ya shigo mana a wancan karatu namu da ya gabata. To amma yau har ma na yi ƙoƙarin kiransa in sanar da shi don kada mu yi karatun ya ce bai sani ba. To amma dai tunda na ga tun jiya ne sanarwar zuwa yau, in Allah da zai samu labari. Don haka insha Allah ta'ala muna gayyatar sa, za mu wato ɗauko shubuhohinsa da ya kawo, za mu yi musu tsirara da ilimi da karatu da hujja da dalili. Za mu tabbatar da abin da ahlus sunna suka yi ijma'i, wanda ya ci karo da aƙidar Mu'tazila da Khawarij, wanda daga nan 'yan Boko Haram suka samo aƙidar su ta ɗaukan makami da yaƙar gwamnati inda gwamnati azzaluma ce da sauransu. Ina fata muna fahimta. To da haka duk wannan za mu tattauna insha Allah. Idan ma suna da aƙidar cewa shugabannin arna ne, yadda su Muhammad Yusuf ɗin suka faɗa cewa shugabanni arna ne, kafirai ne, sun yi ridda, duk wani musulmi da ya karɓi jagorancin Najeriya to ya zama arne, to shi ma suna da wannan aƙidar ta kafirta shugabanni, to nan ma a shirye muke, za mu tattauna da su. Ubangiji ta Allah ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.